Barka da zuwa. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe. A wannan labari mai suna Hajiyar Ruwa. Bukari yana bacci can cikin dare, kamar a mafarki sai ya ji ana riƙe mishi bora, ana shashafa shi, ana shafa gashin mararsa, ana shafa boransa. A hankali ya buɗe idanuwansa domin ya manta a ina yake. Sai a lokacin ya tuna ashe yana ɗakin Hajiya Karima ne, matar yayansa. Bayan ya dawo daga tunanin ne, ita kuma gaba ɗaya ta yi zigidir, ta tuɓe, ta yi tumbur, ta hau kansa ta kwanta. Sai neman bakinsa take yi ta sumbace shi. Nan dai suka fara sumbace-sumbace har ta tura harshenta a cikin bakinta. Harshenta a cikin bakinsa, tana tsotsa, tana tsotsa, tana murza mishi kan nonon shi. Can ko ta yi sa'a, kamar yadda take so, borarsa ta miƙe. Ta miƙe ta yi zandandan, tana jin haka. Sai ta raba ƙafafunta yadda durinta zai riƙa gugan boran nasa. Gashin maranta da gashin maransa suna haɗuwa. Suka fara mirgine-mirgine. Can kuwa da ta mirgina ƙasa, shi kuma ya dawo sama. Kawai sai ya saita buran nasa. Sai ka ji tsulub kama an jefa ta rami. Buran ta shige cikin durin nata. Ta shige gidanta. Ai kuwa aka fara aiki, aiki yake mata. Aiki yake mata, ita kuma nishi kawai take, tana wani mimmiƙewa, tana daddagewa. Soka mata kawai yake, yana zarowa yana sokawa, yana zarowa yana sokawa, yana zarowa yana sokawa. A hankali a hankali suna rungume da juna, amma zaro buran kawai yake yana sokawa. Can Hajiya ta kawo, Hajiya Karima ta kawo. Tunda ta kawo, ta wani rungume shi sosai da sosai. Shi kuma da yake bai kawo ba, bai tsaya da soka mata bura ba. Haka ya ci gaba da soka mata bura, ita kuma tana nishi da ƙyar, tana kukan daɗi. Sai faɗin take yi ƙara, "Cinye duka, wayyo Bukari, cinye duka, cinye duka, na ban maka Bukari." Shi kuma kawai buga mata bura yake, sai buga mata bura yake, sai soka mata yake yi. Can yana soka mata, yana soka mata, ita kuma tana rungume da shi, ta ƙanƙame shi, sai shafa ɗuwawukansa take yi da bayansa kamar da yadda suke yi a koda wane lokaci. Idan yana cinta ta kawo, sai tana shashafa shi saboda shi ma ya samu ya kawo cikin natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Ai kuwa bata daɗe tana yin haka ba. Ta ji ƙarfinsa na soka buran ya ƙaru sosai. Wuta-wuta yake soka mata da ƙarfin gaske. Tun tana iya shashafa shi, sai da ta kai ƙarfin soka buran da yake mata ya kai ba ta iya ma taɓa shi. Ai kuwa can ya yi ambaliya, ya kawo ruwa, ita ma ta kawo, suka kawo a tare. Suka rungume juna. A haka suka ci gaba da baccinsu har wurin asuba suna rungume, buran tana cikin durin bai zaro ta ba. Amma fa duk sun ɓata zanin gadon da ruwa, ko ina ya kaca-kaca. Amma da yake ruwan duri ne da ruwan bura, ba wani ruwa ba ne na tashin hankali. Da asuba shi ya fara tashi. Ya tashi ya ji burarsa tana cikin durin amma ta kwanta. Motsi kaɗan ya yi sai buran ta fito da kanta. Ya miƙa hannu ya shafa buran nasa, ya ce, "Kai, wannan abar ta yi aiki kwanakin nan," ya faɗa a cikin zuciyarsa. Can ita kuma Hajiya jin an sauka daga kanta, ta yi miƙa ta lalubo shi, ta ce masa, "Me ya faru ka tashi?" Sai ya ce mata asuba ta yi. Yanzu za a fara kiran sallah. Sai ta ce masa, "To shi kenan. Ɗan ƙara min ko ruwa ɗaya ne kafin a kira sallah, sai mu tashi muyi wanka ko?" Ya ce to shi kenan. Ya fara tsotson nononta, yana tsotson nononta. Ita kuma tana wasa da 'ya'yan gwailansa. Da hannayenta guda biyu sai ta kamo tana murzawa kamar yadda ake murzin taliya. Ai ko buran nan nasa ta harba ta yi ƙarfi sosai. Tana so ta sa a baki, amma kasancewar ta ji yadda buran ta yi kaca-kaca da ruwa, kuma ga maniyyin duk ya bushe a jikin buran, ba za ta iya sawa a baki ba. Haka dai ta ci gaba da yi masa wasa da ita. Can kuwa sai.
Ya jawo ta, yana jawo ta ta san me za a yi. Lokaci ne ya yi da buran za ta shige cikin duri. Ai kuwa ta wage masa ƙafa ta kwanta. Nan fa ya ƙara soka mata bura. Da ya soka bura wannan karan, a hankali buran ta shiga. Can sai ya zaro ta, ya riƙo kan buran nasa, ya sa hannunsa a ƙofar durin nata. Ya ji ina ɗan tsakan yake, da ya ga ɗan tsakan kawai sai ya riƙe ɗan tsakan da hannu yana gugan ɗan tsakan da kan buran nasa. Daidai kan kaciyar yake goga mata akan ɗan tsakanta. Ai kuwa hakan ba ƙaramin farin ciki ya sa ta ba, saboda wani daɗi ne na musamman wannan karan ta ji yana shigarta. Domin ita ba za ta iya tuna lokacin da aka yi mata wasa da ɗan tsakanta da kan kaciya ba. Tun dai tana budurwa da ta taɓa ziyartar wani saurayinta, yanzu wurin shekara 4 kenan da ba a yi mata irin wannan. Haka ya dinga tsokanar kan ɗan tsakan nata da kan kaciyarsa. Can kuwa da daɗi ya daɗi yana matsa ɗan tsakan da yatsunsa yana kuma kartansa da kan buransa. Ai kuwa sai ka ji shuwa ta watso ruwa. Bayan da ta watso ruwa ne ko magana ba ta iya, yana fahimtar cewa ta kawo ruwa. Ta shiga yanayi domin dama dabarar da yake so ya mata kenan. Ai kuwa sai ya zunduma mata burarsa a cikin durin. Zundum! Wani ruwa ne ya watso. Sai da wani ruwa ya watse, ai kuwa ya dinga buga mata gwatso, yake buga mata ruwan da ke cikin durin sai watsi yake yi. Gashin maransa da nata sai haɗuwa suke da sun yi jaga-jaga da ruwan maniyyin nata. Can kuwa suka kawo, suna kawowa suna hutawa. Kawai sai ga kiraye-kirayen sallar asuba yayi ana yi. Bayan da suka huta ne ta tashi ta haɗa musu ruwan zafi. Shi ya fara shiga ya wanka, sannan ita ma ta shiga ta yi wanka. Sannan ta ce masa, "To, yau dai cin duri ya kawo ƙarshe tun da yayanka zai dawo. Tashi ka je ka yi wanka, ka koma falo ka kwanta, saboda ka san shi yayan naka zai iya dawowa da sassafen nan. Ka san shi yana cike da abubuwan ban mamaki." Haka kuwa aka yi. Bayan da suka yi sallah ne shi ya tafi falo ya kwanta a kan kujera mai ɗaukar mutum uku, yayin da ita kuma ta tafi kicin ta haɗa musu abin da za su karya. Shi kuma yanzu tunani yake yi, ya samu wani special ƙwarewa a cin duri yadda zai ji da budurwarsa Ummi. Lallai Ummi za ta sha ci, saboda zai yi ƙoƙarin da zai yi ya ga cewa ko cikin dare ne ya sato Ummi ya kawo ta ɗakinsa ya kwana da ita, saboda yanzu ya ɗanɗana yadda ake cin duri. A kwana ana cin duri, ka ci cikin dare, ka ci da asuba, kuma ka ci a farkon dare. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Hajiyar Ruwa. Kar a manta a danna mana subscribe, domin ta haka ne za a ci gaba da samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. Mun gode.